Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassara mafarkin watan siɗa 'yan yatsu a lokacin da aka gama cin abinci, an ci da hannu, sai aka zo ana siɗewa. Siɗewan nan har ina ganin ludayi ma akan siɗe shi wanda aka sha hura da sauransu. A mu ƙasar Hausa mun sani idan aka ce ludayi, ludayin da ake shan hura da shi. Ko kuma a da hannu ka ci tuwo ko wani abu wanda yake da ruwa-ruwa sai ka zo kana siɗewa. Ga abin da Shabul Gani Annabulsi ya fassara a cikin littafin sa Ta'iru, mujalladi na farko, shafi na 311, babu lami, babi da yake magana akan harfin lami, yake cewa suɗa hannu a cikin mafarki ko suɗa yatsu a cikin mafarki ga wanda ya ci abinci arziki ne mai sauƙin zuwa. Kuma a gaskiya a cikin mafarki mutum ya wannan, to me yiwa ya gode ma Allah, ya faɗi ya sujada, ya sadaka, dan me yiwa abubuwan da zai faru da shi na alkhairi, na jin daɗi, na farin ciki ba za a daɗe ba. Jama'a, muna yi muku fata alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.